To jama'a, assalamu alaikum. Barkanku da kasancewa tare da mu a tasha mai albarka. Turƙashi, ga gaskiyar abin da ya faru da Sumayya, kuma ga gaskiyar abin da ya faru da Shamsiya, bisa yadda ake wa Sumayya zargin ta kashe Shamsiya. Hakan ne isa bayan ta yi doguwar suma, ashe abin da ya faru dama ashe Sumayya ba ita ce ta kashe Shamsiya ba, sannan kuma Shamsiya ba mutuwa ta yi ba, doguwar suma ta yi. Turƙashi. Ku tsaya ku ji yadda gizo isa ta kuma yadda gaskiya ta fito kuma gaskiya ta yi halin nata. Hakan ne ya sa Kilishi ta ji kunya kuma ta yi da ta sani me isa ta yi wa Sumayya cin mutunci, kuma me isa ta zo ta tozarta Sumayya. Mai martaba sarki ya ji duk abubuwan da suke faruwa, kuma gaskiya ta fito kuma gaskiya ta yi halin nata. Ka san dama Bahaushe ya ce duk rintsi duk wuya gaskiya ba ta nauyi kuma gaskiya ba ta ɓuya. Don jin abubuwan da suke faruwa a cikin wannan shiri na Labarina, ku ƙara gyara zama ku bibiyo mu a cikin bidiyon nan daga farkonsa har zuwa ƙarshensa. To masu saurare, idan yanzu kuka shigo tasha mai albarka, ku ci gaba da yi mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawa da zarar mun ɗora, domin tashar Arewa Blog TV mai albarka ta ku ci. Raba Gardama ya fito ya faɗi wasu abubuwa bisa yadda ya ji abubuwan ya zama kamar mafarki. Ga abin da ya ƙara hassala Sumayya da barin gidan Raba Gardama, ana tsaka da wannan cece kuce ɗin, buɗar bakin Kilishi ta faɗa wa mahaifin Sumayya rashin kunya, kuma ta faɗa musu magana garan gatse. Ku tsaya ku ji abubuwan da suka fito daga bakin Kilishi take faɗa wa mahaifin Sumayya. Wannan dalilin ne yasa suka ce ko Sumayya bata zaɓi a sake ta ba, dole sai an sakar musu ya, saboda cin mutuncin da ake musu daban, na safe daban, na dare daban, kuma na rana daban. Sun ce banda saƙo na waya na zagi, iya na fuska da fuska ma ya ishe su. Wannan yasa su raba auren Raba Gardama da Sumayya. Ga abubuwan da suka fito daga bakin Kilishi suke ta faɗawa mahaifin Sumayya da mahaifiyar Sumayya. Ta ce su talakawa ne, sannan kuma sun haifi ƙashin tsiya, ba su haifi ƙashin arziki ba. Sannan kuma take ƙara faɗa musu duk halinsu akwai mai ruwan naira miliyan 1 ko kuma mai ruwan naira 500,000 banda da Sumayya ta auri jinin sarauta. Wannan abun ya ƙona wa mahaifin Sumayya rai matuƙa, kuma sannan sun ji abun ko a mafarki ba su zaton za su ji wannan abun ba daga bakin Kilishi. Amma abin da ya caza musu kuma abin da ya ƙara ba su haushi da suka ji magana daga bakinta ko kuma taunawa babu. Hakan ne yasa suka ce gaskiya zaman Sumayya a gidan nan ba zai yiwu ba, zaman Sumayya a gidan nan ya ƙare. Mai martaba sarki a matsayinsa na shugaba kuma uba ga kowa a gidan ya fito ya faɗi wasu abubuwa game ga mahaifin Sumayya, kuma iya ba yana mai ba wasu mahaifin Sumayyan haƙuri, iya cewa su yi haƙuri, shi ma Kilishi haƙuri ke da ita ba masu ba. Hakan ne yasa suka ce da mai martaba gaskiya su inda za su yadda kuma inda za a ba su ƙarfin gwiwa kuma a ba su goyon baya a yadda da abin da suke faɗa, don Allah a sakar musu su, saboda su samu farin ciki kuma sannan su ma su samu kwanciyar hankali a gidan nasu. Raba Gardama ya fito ya faɗa wa Kilishi wasu maganganu masu ɗaci bisa yadda Kilishi ta da ta sani me yasa ta faɗa wa mahaifin Sumayya wannan magana. Ya ce mata wawuya, jaka, dabba da ƙiƙiya. Abubuwan da suka fito daga bakin Raba Gardama ya faɗa wa Kilishi kenan. Kilishi ta ƙara faɗin wasu abubuwa. Wannan abun da ta ƙara faɗa ne ya sa Kilishi gaura mata mari kuma ya kashe ta tafi har ya so tuntsar da ita, amma aka janye shi. Bisa yadda take cewa akan wannan 'yar kucakan 'ya'yan talakawan nan miskinai wanda ba su da cin yau ba su da na gobe kake gama waɗannan baƙaƙen maganganun. Raba Gardama bai san ran da ya ɗaga hannu dallawa Kilishi mari bai ɗauke mata ji kuma ya ɗauke mata gani, bisa yadda ta faɗa ƙasa take ta kururuwa. Kilishi ya ci Raba Gardama ya ci mutuncinta, Raba Gardama ya tozarta ta akan waɗannan 'ya'yan talakawan. Sarki ya ja kunnen Kilishi akan faɗin waɗannan maganganun.